Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rafi'u darajatil wadudu kasu lahu Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi. Ina son yi wani magana kaɗan. Musa shi ya tambaye ni aikin Ya Latifu. Ana ta wirdin shi yana da sanyi. Na ce a'a, yana da yanayi ne. To Musa, dalilin ka zan ba wannan duniya gaba ɗaya, duk wanda ya samu, malami ne kai ko ba malami ba. Ga ɗan uwan da ya roƙe mu mu gaya mai yanda in yayi Ya Latifu a take Allah ya amsa. A take ya ci nasara. Nan ne. Ka ga inda ruwan yake guduwa? Ka tabbatar ka gani? A tsallake can ma gashi inda ruwan yake guduwa, ka ga? Ai wani abu na ƙasan ruwan yana tafasa ai ko. To daidai wurin ne za ka je. Amma in za ka je ka yi wirdin Ya Latifu ya kasance dibino kake ci. Baya son wani abinci haka sai da dibino. Za ka zo ka yi Ya Latifu kullum cikin ruwan nan kwana 12. In ka yi kwana 12n ya ƙare, kullum za ka yi 102 ne ka tafi. Amma za ka shiga ruwan nan farin riga, farin wando, farin rawani ko kuma farin ƙyalle haka ka ɗaura a kanka. Kazalika za ka shiga cikin ruwan ka tsaya in kana so ka zo Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, 102 ka tafi. In ka samu kwana 12, ran kwana 12 za ka siyo dibino. Dibino guda 12. Kowane dibino ɗaya za ka karanta Ya Latifu a jiki 102. Ka faɗi uzurinka ka jefa cikin ruwan. Ka sake karanta ka gama ka jefa ruwan. Ka sake karanta ka jefa a ruwan har 12n ya ƙare. Idan ya ƙare, kaya farin rigan da carbin, farin rigan da carbin da ka zo addu'a da shi. Za ka cire farin rigan a cikin ruwan da sauran kayanka duka, sai ka ɗauki carbin ka nannaɗe. Ka saka cikin farin kayan da na ce ka ringa shiga da shi a cikin ruwan. A bakin ruwan, a baki bakin ruwan. Za ka nemi wuri mai kyau inda ba za a tona ba. Ka tona, ka tona sai ka saka farin ƙyallen da carbin ka ɗin a bakin gaɓa. Mai gida, ka yi wanka sai ka sa wani kaya ka tafi. Na ba ka kwana 12, mai gida, koma me ka ce Ubangiji Allah zai biya ma buƙata. Sunan Ya Latifu sauri gare shi. Sai dai waƴansu suna cewa ruwa yana da sanyi, a'a, yana da yanayi ne. Kowane abu fa yana da yanayi. Ka ji abu kaza kawai ka je kai ka ce bai yi ba, kai kuma ba ka karanta shi ba. Yanda na gaya ma haka yanzu manyan malamai ka tambaye su, su ma haka za su gaya ma wanda ya iya, wanda bai iya ba zai iya gaya ma gaskiya ba. Ka gani? Na muddin ka binne ka bari a bakin ruwa shi kenan, kar ka ƙara tona. Muddin ruwa yana gudu a kan carbin da farin rigan, billahi lazi arzikinka ba zai tsaya ba. Da yardan Allah fa arzikin ne ba zai tsaya ba. Kwata kwata ba zai tsaya ba. Ko amma jifa ko amma kambun baka, billahi lazi arzikin ba zai tsaya ba. In ya fara dawowa zuwa ne kawai. Kuma tabbas idan ka binne a bakin ruwan nan wallahi zai zo. Kuɗi ne zai shigo ma har kai da kanka za ka yi mamaki. Duk abin da ka taɓa zai zamo ka samu mafita. Kuɗi ma ba kaɗan ba fa, yana zuwa kuɗi da yawa saboda na yi wa kaina ni na san sirri. Kaga da na gaya ma yanzu ka ɗauka ka yi, don Allah kar ka kira ni a waya akan wannan. Ka sa bidiyon ka ji shi mai kyau. Ban da time. Ai na gaya mutane. Na ce in har ranar da na samu time, na samu time kullum zan yi bidiyo 12 kullum. Kuma duk abin da na faɗa yau baran sake maimaita, sai dai in gaya maka wanda ba ka taɓa ji ba. Mai gida, sirri akwai shi amma sai wanda ya iya. Kuɗi da daɗin baki ba shine aiki ba. Ka yi shi a gani a ƙasa. To, yan uwana almajirai gashi na baku. Masu kasuwa na baku, mata masu neman aure gashi. Maza masu neman kuɗi gashi. Masu neman manyan kontoro gashi. Masu neman kujeran zama na milki gashi. Tsakiyan nan za a aje kujera. Sai a zauna ana ma wirdi ko kai da kanka ka shiga. Ana gama za a ɗaga farin rago. Ba ruwan yana guduwa haka ba. Za a ɗaga farin ragon sama za a yanka. In an yanka za a bar jini ya zuba a ruwan, ruwan ya tafi da jini. A cikin ruwan za a feɗe naman. In an feɗe kayan ciki da komai a bari ruwa ya tafi da shi. Naman cinyan baya kawai da shi za ka fita. Sauran naman duka yayyanka ka bari a ruwa, ruwa ya tafi da shi. Cinyan bayan ma in ka je da shi gida, za ka yanka su yayyanka ƙanana ƙanana. Sai ka saka a tukunya, ruwa empty ba a sa komai, ka tafasar da shi. In har ka tafasar da shi ya nuna, a sake soyawa sai a raba wa yara ƙanana. Gida kujeran ba na gwamna ba fa, kowane kala Allah zai baka.
Tak. Ko a ofis na ka kai, ko a ina ne. In har kana so ka samu, mai gida, idan ka yi wannan aikin Allah zai baka. Kar ka kira ni ka ce na yi maka aiki na akwai tsada fa. Ba ƙaramin tsada ba, kuma ga uwar sirrin duk na baka. Mai gida, ka samu, kafin ka samu iri na za ka gaji. Saboda ba hassada ba ƙyashi. Bai dame ni ba ka zage ni ko ka yabe ni. Na ce Allah. Alhamdulillah, waƴansu sun gwada sirrika da yawa, alhamdulillah Allah ya musu. Akwai wanda sun yi gidaje, akwai wanda sun yi aure, akwai wanda sun yi manya-manyan kasuwa, akwai wanda yanzu haka kamfani yake ginawa, akwai wanda yana gina plaza nan Maiduguri, akwai wanda ya ɗauki sirrin bai yi ba, akwai wanda ni da kaina na yi mishi aiki bai yi ba, akwai kuma wanda na yi musu aiki Allah ya hore musu. Ƙarya ba kyau, ka faɗi gaskiya. Ba wai ka zo ma ba, na baka sirri. Don Allah ka yi wa kanka, ka bar ni da Allah ya sa mu dace. Muna bakin aiki.